الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أيها الإخوة المؤمنون. إن شاء الله تعالى a ci gaba da wato ainihin tsokaci dangane da tarihin fiyayyen halitta sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Mun kamo hanya dangane da abin da ya shafi auren mahaifinsa da mahaifiyarsa alaihi salam, kuma mun ɗan yi tsaya muka yi tsokaci dangane da abin da ya shafi wato ainihin tuntuɓar wanda zai aure, kamar yadda muka ga Abdulmuttalib ya tuntuɓi ɗansa Abdullahi akan cewa gashi an zo da Amina ana magana a kansa, kuma ya nuna farin cikinsa da yardansa. Muka ɗan tsaya muka yi tsokaci akan abin da ke faruwa a cikin al'ummarmu na wato ainihin kauce ma koyarwar shari'a, wanda ke haifar da matsaloli da ƙararraki a kotuna da ɓata zumunci da rigingimu daban-daban. Babu shakka, lau an safan nasu lastara halƙadi, haka Larabawa suke faɗa, ko kuma bin wato ainihin ibara, da mutane za su yi kansu adalci da alƙali ya huta, ba rigingimu. Da za a bi abin da shari'a ta tsara, da rigingimu sun sauƙaƙa ƙwarai da gaske, sai abin da ba a rasa ba. Wannan rashin ba da haƙi ga mai haƙi ɗin nan, ɗiya ta zaɓi wanda take so ko yaro ya zaɓi wanda yake so, ya haifar da matsaloli masu yawan gaske, ya raba zumunci, ya nisanta 'ya'ya da iyaye, ya nisanta dangi da 'yan uwa. Don kamar da muka faɗa, waliyai masu sawa a yi ko a bari su ne uba, mahaifin yarinya, da wanda ya haife shi. Idan suka haɗu, to za a ƙaddamar da mahaifin uba. Shi mahaifin uba shi ke da magana, sai dai in ya bar wa ɗansa, to sai ɗa ya jibanci magana. In ba haka nan ba, to kaka zai yi magana, musamman wurin ba da aure, musamman wurin bayarwa. An zo ɗaura aure, ma'ana ɗaura aure, an zo ɗaura aure, to kaka ne ya fi cancanta in wato suka haɗu, ga uban yarinya ga shi ma babansa, to kakan yarinyar nan shi ya fi cancanta ya ɗaura aure. Sai dai idan ya bar ma ɗansa, to sai ya jibanci ɗauran auren, ya ce to ka ɗaura auren yarinyar nan, to shi kenan sai ya ɗaura aure ɗin, ko ba a lura ba. Amma ƙanan uba, wan uba, ɗan wa da ɗan ƙani, ƙanan uwa, kawu, waye da sauransu, wannan duk ba su da magana a shari'a, ba su da wata magana a cikin abin da ya shafi auren ɗiya, ba su da wata magana, ba su da magana. Allahumma sai dai idan an girmama su. In ya baba baya nan, kaka baya nan, amma ƙanan uba na nan ko wan uba, sai yarinya ta girmama su, ta kai aure zuwa gare su ko walici zuwa gare su, to sai su karɓa su yi, ko ba lura ba. In ta wakilta wasu wani, su suna nan, to ba su da ta cewa a shari'a, ba su da ta cewa, ba a shiga haƙƙinsu ba, ba a zalunce su ba, ba a taka haƙƙinsu ba. Amma nan wurin abun ban mamaki, sai ka ga har ƙanwar uwa ma ta kashe aure, har ƙanan uba sai ga ya kashe aure, har wan uba da ƙanan uba, har ɗan wa da ɗan ƙani ma sai ka ga yayanta na ɗan wa da ɗan ƙani sai je ya kashe aure, ya hana aure. Wannan shiga haƙƙi ne, ba shari'a ba ce, al'ada ce. Kuma ya kamata musulmi ya zama shi yana ɗore ne akan shari'a, ba akan al'ada ba, domin in aka yi addini Allah zai rubuta maka lada, in ka bi shari'a Allah zai rubuta maka lada. In kai al'ada ba ta da lada, al'ada ba ta da lada, sai idan al'adar nan musulunci ya zartar da ita. In musulunci ya ce wannan al'ada ce mai kyau, to sai ta shiga cikin abu mai kyau. Amma in ya zama al'ada ce da za ta shiga haƙƙin wani, to ba abin da musulunci ya fi ƙi irin shiga haƙƙin wani. Ka shiga haƙƙin wani, haƙƙinsa ne ka ƙwace ko ka hana masa, to wannan shi ake ce ma zalunci. Mu ba da ƙarami, ballantana mutum ya ce to ai wannan ɗan ƙaramin zalunci ne, ko bai kai ya kawo ba. Da ƙarami da babba duk ana hukuntawa ne. In Allah ya tashi hukuncin kuma yadda ya so haka zai hukuncinsa. Yana yin babban hukunci a ƙaramin zalunci saboda wani dalili, ko ba lura ba. Kamar yana yin ƙaramin hukunci a babban zalunci bisa wani dalilin kuma shi ma in ƙarina ta canza sai hukuncin shi ma ya canza. Gashi babban zalunci ne, amma sai Allah ya kalle shi ta wata fuska da wani dalili sai ya sauƙaƙa shi. Ko kuma ƙarami ne sai Allah ya kalle shi babba ya hukunci. Saboda haka zalunci sunansa zalunci. Almuhimmu kada a yi. In an yi kuma a nemi gafaran Allah. In kuma an yi auren irin wannan na tirsasawan, aka je aka yi zaman auren aka hayyafa ‘ya'ya ne, to.
Tunda ta riga ta sallama kanta, ta zartar da auren kenan, saboda haka yayi, shari'a ma ta yarda yayi. So ba haufin cewa to ai tun da auren wance da aka yi haka aka yi, kuma yanzu ga shan haifa, yanzu ya za a yi? Shikenan, magana ta wuce, a tarbi gaba. Yanzu kuma sai a ne ‘'ya'yansu da ‘'ya'yan ‘'ya'yansu da sauran makwabta da sauransu, sai a yi abin da ya dace. Ala ayi halin, wannan kaman mun dan duba baya ne. To lokacin da aka tuntuɓi Abdullahi, aka ga alaman ya karɓa, sai aka gaya ma Barra. Barra shine managarciya, shine ma'anan Barra, nagartacciya. Ga kuma ‘yarta Amina, amintacciya, shi kuma babansa Abdullahi, bawan Allah, shi kuma Muhammadu, abun yabo wajen Allah da wurin bayan Allah, sallallahu alaihi wa alihi. To yace mun karɓi wannan, wa ajabnaha wa radina bibnatikum, mun yarda da yarku. Wa kana Fatima ummu Abdullahi hadira, mahaifiyar Abdullahi tana nan zaune, tasma'ul khitab wal jawab, tana jin zance da magana, tunda ita uwa ce, ba ta da sawa ko hanawa ko ta ce kar a yi ko wani, sai ta ba da shawara ko ta ba da wata mahanga ko ta ƙarfafa ko ta faɗi wani abu na shawaranta. Uba ya gama magana, ɗa da uba sun gama maganarsu. Sai ce ma Barra, ta ce ma Barra: "Ana amri ma ake hatta an zura Amina wa araha." Sai to shikenan, yanzu abin da za a yi, ni ina da ra'ayi, ina da shawara, me zai hana in bi ta in je in gano ita wannan Amina din? In ta dace din ma shikenan, sai zama abun ya zartu. Sai ku Barra ta yi murna. Mijin shi ma bai ce a'a ba, shi Abdulmuttalib bai ce a'a ba. Sai suka kama hanya, suna ita Barra ta kama hanya ta tafi, ita kuma ta shirya daga baya ta bi ta. Ta shiga wurin mijinta Wahab, ta gaya mishi cewa to kaji fa. Ya ce mata: "Mawara aki, me kika baro? Yaya ya akai?" Ta ce: "Laqad sa'adtu sa'adatan ala qadrika fi jumlatil alamina, na arzuta arziki kamar yadda kai ma ka arzuta a cikin dukkan talikai, wato duk baki ɗaya mu mun arzuta." Abdulmuttalib ya yarda da wannan yar tamu a matsayin mata, amma kuma ma'al farhati tarha, farin ciki na tare da damuwa wani lokaci, akwai yar damuwa, akwai yar damuwa. Ya ce menene? Ya ce Fadima tana nan tafi, mahaifiyan yaro, za ta zo ta ga wannan yarinya, in ta yadda ta ganta ta ga musar, to shi kenan, wa illa lam yakun shay'un, in kuma ba haka ba, to ga alama abun ba zai tabbata ba, kuma ina jin tsoro kada zama ta ganta ba ta yarda din ba. Fa fariha Wahab bizalika farhan shadidan, ya kauyi murna, ya ce ma matarsa: "Maza maza ki gaggauta, ki mata, ki sa ta ta kimtsa, ta shirya, ki mata kwalliya, irin duk abin da take muke da shi na ƙarshen adaka a ɗauko a saka." To aka yi mata ado, aka ƙawata ta, aka kai ta ɗaki musamman aka ajiye ta. Sannan kuma aka yi mata nasiha ga yadda in ta shigo, ga yadda zaki ce mata, gashi gashi da sauransu. Sai Fatima ta shiga ɗakin da Amina take. Faqamar ijlalan, tana shiga sai ta miƙe tsaye saboda girmama ta. Ita Amina ta miƙe tsaye ijlalan li Fatima, saboda girmama wata aziman li sha'aniha, girmama sha'aninta. Wa rahabat biha, ta mata maraba, kuma ta mata kyakkyawa da lugga mai kyau da kalmomi da aka laƙana mata da kuma fasaha ta ƙashin kanta. To wannan ya burge ita Fatima, mahaifiyar Abdullahi. Ta ce: "Ya Barra, ma kuntu ahitu Amina bi hadhihi sura, ni ko tun da nake ganin ta ba haka nake ganin ta ba. Wai ni karatu miraran, so da yawa na ganta, walam araha misal yau, amma ban taba tsaya kare mata kallo ba irin yau. Yau kam lalle na kalle ta yadda ya kamata." Sai Bara ta ce: "Kullu zalika bi barakatiki alaina, ai albarkacin shigowarki ne, albarkacin shigowarki ne, kin ga yadda Allah ya maida ta ƙara haske da kyau." Sannan sai Fatima tana zance da ita Amina, tana mata magana, wa idha hi afsahu nisa'i Makka, kaman jarabawa, kaman gwaji, kaman interview, tana tattaunawa da ita, sai ta ji tana da basira, tana da hikima. Ta komo gida da sauri ta gaya ma mijinta Abdul Muttalib da ɗanta Abdullahi, wa akhadha tahudduhuma, tana cewa a gaggauta yi, a gaggauta, cewa lalle a karɓe ta. "Ya bunayya, laysa fi banatil arbi mithlaha abadan, ba a samun irin wannan a cikin matan Larabawa, da wai a samu irin ta. Wai ni kaddar sai to na yadda da ita, na yadda da ita." Wannan kenan. Da dare yayi sai Abdul Muttalib ya tafi da matarsa Fatima da ɗansu Abdullahi, aka je gidan Wahab saboda a tattauna a ga ya za a shawo kan al'amari.
Na neman aure. Wahabu a cikin abin da yake cewa: "Ya Abal Harithi, ya baban Harith." Haza shine babban dan Abdul Muttalib. "Ya Abal Harithi, hadhihi Amina hadiya minni ilayka. Wannan yarinya na baka kyauta, ba da buƙata komi, ko sadaki bana buƙata. Ban bin ka bashi, ban so ka bani yanzu, bani kuma bin bashi." Abdul Muttalib ya ce: "Allah ya saka maka da alkhairi, amma dai ba makawa sai an yi sadaki domin shari'a ne." To su suna bin shari'an Annabi Ibrahim alayhi salam. Kuma dole a nemo shaidu su shaida wannan al'amari. Wa bainama hum yatajadaluna bidhalika hamma Abdul Muttalib an yadfa lahu shay'an min al-mal. Ana cikin haka sai ya ciro wani kuɗi, dunkulun kuɗi, ya ce ma uban yarinya gashi, saboda a saya mata abin da ya dace na amarci. Id sami'u hamhamatan wa aswatan, sai suka ji gunaguni da maganganu, ana jin sauti ba a gane me ake cewa. Wa qad kanat tilka aswatu min al-yahud al-mahbusina fi dar Wahab. Ashe Yahudawan da aka kamo ne aka bashi ajiya nan cikin gidansa shi Wahab ɗin nan, wanda suka nemi kashe Abdullahi, su ne aka kamo aka bashi ajiya. Sauran sun mutu, wasu kuma suna nan an tsare su. Lokacin da suka yi ƙoƙarin kashe Abdullahi, faqad kanu mahbusina fi gurfatin muslima, a wani ɗaki mai duhu. Suna kallon shi, suna hango Abdulmuttalib da ɗansa da shi Wahab da dukkan iyalansu, amma su ba sa ganin su. Fa akhadha Hayuba ra'isum yuhardu ashabuhu min al-yahudi al-mahbusin ma'ahu ala kasri babil gurfa. Sai ya ce shi Hayuba shugaban Yahudawan ya ce abin da za a yi, a yunkuri duk yadda za a yi a karya ƙofar nan a fita kawai, mutanen nan a gama da su tunda mun fi su yawa. Yayi ta zuga su, yayi ta zuga su. In ba haka ba ku fa innakum maqtulun, duk kashe ku za a yi. Duk in sun gama wannan bukin nasu da shagalin, duk za su zo su dawo su ce ina waɗannan kamammun, a kawo su a karkashe. Sai suka tashi abin nan, ya ce to dole mu sadaukar da rayuwa don mu kwaci kanmu mu kuma gudu. Fa wafaquhu ala zalik, fa qama Hayuba wa ajhad nafsahu. Suka ya tashi aka yi ta kici ne ya kici kici, wannan ya kama nan, nan a kama nan, har ka balle ƙarfe guda na abin da yake daure da su na mari ko kuma abin da yake kama ankwa misali. Sannan ya warware daurin da aka yi ma sauran abokanan nasa, ya ce ai maza maza. Suka banka ƙofa ta kare, suka yi kan wayannan bayan Allah da suka taru don ɗaura aure. Wahum gafiluna, ba su ankara ba. Waja'alu yaqdhufuna Abdul Muttalib wa ma'ahu bil jalal, amma ba samu komai ba tunda ba komai a hannun, sai duwatsu suka riƙa ba suna warga musu don samu yadda za su. Wa kana Abdul Muttalib la yafarqu sayfahu, amma shi Abdul Muttalib inda za yi da takobinsa. Fa hajama alaihim, ya koyi kansu. Abdullahi ya bi shi, suka sauka da takubansu suna girbin kawukansu, hatta abaduhum an aikar baki ɗaya suka kashe su. Shikenan, abinda suka gudan da shi ya faru. Wa adu yutimuna amr al-khitba, aka dawo aka ci gaba da neman aure. Abdul Muttalib ya ce idza kana gadat gadin, in gari ya waye gobe Allah ya kai mu, jama'ana qaumana wa qaumaka yashhaduna bidhalika, kowa ya zo da mutanansa, ku zo da mutanen ku, mu zo da mutanen ku, saboda su zama shaida. Wahabu ya ce hubban wa karama, yayi kyau, alhamdulillah, hubban wa karama. Wala ma asbaha sabah, da gari ya waye, zahaba kullu min Abdul Muttalib ila aqaribihima, kowannen su da Wahab da Abdul Muttalib suka tai wurin dangi, kowa aka tattaro. Wa kana aqaribuhum mujtami'ina hunaka. Wa ba'da tahiyya, bayan an yi gaisuwa, ba'da an istaqarra bihim al-majlis, bayan wuri ya kankama, sai Abdul Muttalib ya miƙe khatiban baina qaumihi, yana wato ainihin jawabi ko huɗuba a gaban mutane. Wannan daga cikin adabu na aure, ayi abin da ake ce ma khutuba kamin khidba. Khutuba za mu gani lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam za a daura aurensa da Sayyida Khadija, ai an yi huɗuba ɗin, an yi wannan khutuba ɗin, an tashi an ce mu ne suwa ne, yan gidan suwa ne, masu nan ɗabi'u iri kaza, masu kaza, masu kaza. Su ma dangin mata suka yi nasu, dangin miji suka yi, dangin mata suka yi. Wannan ana ce mashi huɗuba kamin khidiba. Khidiba kuma shine ga wanda za a yi maganan yadda za a tsara ɗauran auren, kamar neman aure misali. A yi khidiba, shi ake ce ma neman aure. To sannan sai a tsara siga da ijabi da ƙabuli, na aurar maka na karɓa, ko na aurar ma wakilin wanda kake wakilta, na aurar masa, ni da nake wakiltan wance na aurar masa da wance, khalas, aure ya kullu. To wannan kenan. To sai irin wannan huɗuba ɗin wadda ake kamar nan mutanen ba su kula da wannan sha'ani, da an haɗu kawai sai dai sai a yi huɗuba ɗin, da an haɗu sai siga sai a fi shi kenan, sai a sa wakilin mata ya magana. Me za ka ce dangane da ɗiyarka?
Alhamdulillah, diyata mutum ne kirki, ta gama kwanan nan ta gama sakandare, kuma dama ta haddace Alkur'ani, kuma mace ce mai yarinya ce mai nutsuwa. Ta gado halin uwarta don ba a taɓa samunta da tsegumi da wani ba. Tana girmama na gaba da ita, yayyunta tana masu biyayya, kishiyoyin uwarta ba ta taɓa nuna wata da yatsa ba, an yi kaza, an yi kaza, irin wayannan maganganu. Sannan kuma an san mu alhamdulillahi wannan gida mai asali, kakanmu ko babanmu an san irin gudunmuwa da ya ba da cikin al'umma da irin yadda ya rayu cikin ake girmama shi, ana irin wannan. To kai fa me zaka ce game da angonka? Sai ai alhamdulillah, ai an yi dace, ai faɗuwa ce ta daidai da zama, ai wannan yaron bai taɓa ɗauko mana magana ba, gashi kuma da ibada, kwana yake sallah, ga azumi, kuma mutum ne wanda yake shi ma ya haddace Alƙur'ani, kuma ma ya gama jami'a, yanzu yana da digiri na biyu, kuma yana hankoron yin na uku, ko kuma yanzu wato yana da shago a Central Market, ko kuma wannan natsatsen yaro ne, ba taɓa jin shi da, kuma ba a ganin shi da abokai haka nan, kuma baya yawon dare irin wannan ya je ya ɓata rayuwarsa a daren nan, ballantana wasu ɗabi'u wanda suka game gari irin wanda ake kyama. Sannan kuma dai kowa ya san dai gidanmu dai alhamdulillahi gida ne, barakallahu, ya ba da gudunmawa a cikin al'umman nan, a unguwan nan ba wanda bai sani ba, ko a garin nan ba wanda bai san gidanmu ba, da irin gudunmawar da muka ba da, ko ta fuskacin sana'a, ko ta fuskacin noma, ko ta fuskacin karatu, ko ta fuskacin shugabanci, ko wani mai kama da haka. Ce ai gidanmu gidan sarkin noma ne, ba wanda bai san sarkin noma ba, in abinci ya tsada shi yake karyar da nasa ya sayar ma mutane, to mu jikokinsa ne. Ko kuma shi ne wanda ya kawo makaranta fiqihu a unguwan nan, duk wanda ya karatu wurin kakanmu yayi, ko wani mai kama da irin wannan bayanan haka, mutane su san suwa aka shaidu kuma na saurare. Wannan shi ake ce ma huɗuba. Bayan an gode ma Allah, an yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi, sannan sai a faɗo wannan, so sai a dawo, to shikenan, nawa ne sadaki, irin wannan dai malamai sun san me nake cewa, da masu daddaura aure duk sun san abin da muke cewa a irin wannan ne. Wannan yar dama ce dan mu dan ƙara haske akan wato yadda abubuwa suke insha Allah, da fatan Allah ya taimake mu da aikatawa. To sai ya ce alhamdulillahi hamda shakirina hamdan istawjabahu bima aujabahu alaina wa atana wa ja'alna li baitihi jiranan wal haramihi sukkana wa alqa mahabbatana fi qulubi ibadihi wa sharrafna ala jami'il umami wa qana sharral afati wan niqami walhamdulillahi alladhi ahalla lana an-nikaha wa harrama alaina as-sifaha wa amarna bil ittisali wa harrama alaina al-haram. Wannan shine bayanan da yi. Mun gode ma Allah godiya ta masu godiya. Sannan kuma muna gode masa godiya. Akwai bambanci tsakanin hamdu da shukuru, amma ba mahallin su ba ne, in an zo mahallin su mu yi bayani insha Allah. Dukkan su godiya da Larabci da Hausa kai, amma a Larabci tunda suna da bambanci za ka ga bambancin ma'ana. Godiya da ta cancanci Allah Maɗaukakin Sarki bisa ga abin da ya wajabta mana da abin da ya ba mu, ya sanya mu makwabtan ɗakinsa, masu abin nan, wato makwabtan ɗakinsa, mazauna haraminsa, ya sa soyayyar mu a cikin zukatan bayinsa, ya ɗaukaka mu akan sauran al'ummomi, ya tsare mu daga sharrurruka da bala'o'i da musibu. Mun gode ma Allah wanda ya halasta mana aure, ya haramta mana zina, yannan ya umurce mu da wato ainihin sadarwa ko saduwa ta zumunci na aure, ya kuma haramta mana yin haram. Ba iyakar ta huɗuban kenan ba, tana da ɗan tsawo, amma dai gwargwadon wannan ya wadatar insha Allah. Ya ce wa alamu ya man hadara anna waladana, ku sani ya ku wanda kuke taron nan, ɗanmu Abdullahi alladhi ta'rifuna, kun riga ku kun san shi. Qad khadaba Amina bi sadaqin mu'ajjalin, ya nemi auren ko ya bida auren Amina da sadaki wanda za a bayar da shi nan take, shine mu'ajjalin, wanda za a ba da shi nan take, wa mu'ajjalin, saura kuma sai daga baya, ya halasta. 4,000 na dirhami farare da kuma miskali 500 zahaban na zinare. Ba mu da wanda za mu kwatanta da wannan, illa kawai shi haka haka yake kuma haka aka yi shi kenan. Saboda haka jar zinariya. Fa hal raditum bidhalika min waladina, kun yarda da haka? Qala Wahab: na'am, qad radina bidhalika, mun yarda. Qala Abdul Muttalib: ishhadu ya man hadara, jama'a ku shaida. Thumma aqadu aqadan nikah, sannan suka yi siga suka daura aure. Wata safahu al qaum, suka aka yi musafaha, aka gaggaisa, aka yi murna, wa safaqu, aka yi alƙawura, wata badalu tahani, aka yi musayan murna da barka barka.
Wata anaku, aka rungumi juna, ana farin ciki, ana walwala. Wa amara Wahab bi taqdimil mawa'idi, ya ce a kawo abinciccika, kayan walima kenan, wal halwa, da abubuwa masu zaƙi, abinci da na sha da na abin nan na tsotsa. Thumma nasara Abdul Muttalib ala waladihi ma yu'adilu alf dirham min al-miski wal ambar. Aka samo mimbar ambar, turare ne da almiski aka cakuɗa na kuɗi mai tsadan gaske, aka zazzaga akan ango, aka haɗa. Wa fi tilka laila kana zafaful maimun, kuma a wannan daren aka kai amarya ɗakinta, alladhi antaja nubuwa wa dinan, wanda kuma wannan auren shi ya haifar da wannan annabta da muke magana akai da wannan addinin da muke akai. Tabnal ayyamu wal layali wala yabna, kwanuka na ta karewa, shekara 10, 20, 100, 1000 yanzu gashi nan, amma addinin na yana nan kamar yadda yake. Wa kanat as-sa'ada wal farha, akai ta farin ciki, li ahli al-arus, ga ma'abuta nan mutanen gidan amarya. Arus amarya, aris ango, wani bambancin kenan. Arus amarya kenan. Faqad galaba suru alaihim hatta asbahu la yamlikuna anfusahum min al-buka'i ila shudfar. Kuma saboda tsaban murna sai ana ta kuka gidan, saboda murna, kuka har gari ya waye. Thumma awlama Abdul Muttalib walimatan hadaraha ahlu Makkata. Mutanen Makka kuma aka tara su aka yi walima can gidan ango. Mutanen Makka duka, wa audiyata, da kwaruruwanta, ƙauyukanta, duk inda mutane suke, wa sha'abiha, da kwaruruwa, wa sawaduha, da ƙauyuka. Wa zallu jami'an fi dhiyafati Abdul arba'ata ayyam, kwana 4 ana walima, yau ayi wannan, gobe ayi wannan, duka na murna. To wannan shine aure din. Kuma wala Allah a gurguje shine za mu takaito a kansa, illa kawai ɗan bayani da za mu ƙara dangane da abin da ya shafi haihuwa, sannan sai ya zama mun abin nan. Wa shay'u alladhi ittafaqa alayhi al-mu'arrikhun, malaman tarihi baki ɗayansu, ba a cewa ban da wani, duk sun haɗu cewa Abdullahi bin Abdul Muttalib abin Nabi al-A'zam tazawwaja Amina bint Wahab bin Abdul Manaf. Shi wannan bawan Allah Abdullahi dan Abdul Muttalib ya auri wannan baiwar Allah Amina bint Wahab dan Abdul Manafi dan Zuhura dan Kilab dan Ka'abu dan Lu'uyi dan Galibu. Hamalat Amina wa waladat nabiyina Muhammadan yawm sallallahu alaihi wa alihi yawm al-jumu'ati inda du'il fajr. Ta ɗauki cikinsa ta haife shi ranan Juma'a lokacin da alfijir yake fitowa, fi sabi ashara min shahar Rabiul Awwal, 17 ga watan Rabiul. Mun yi bayani akan wannan cewa wannan shine abin da mafi yawan Shi'a suka tafi akai, cewa 17 ga wata ne aka haifi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Amma akwai wayansu cikin su kuma har wayo cikin Shi'a din akwai wanda suke ganin 12 ga wata ne, wanda ya zama sun kamar sun tafi daidai da abin da su Ahlus Sunna suke cewa 12 ga wata ne, kamar Mas'udi, kamar Kulaini da makamantansu. Amma galibin malamai mashahurai ko abin da ya fi zance mafi shahara, 17 ga wata ne. Wannan kuma shine dalilin da ya sanya Imam Khomeini ya sanya, rahmatullahi alaihi, ya sanya tsakanin 12 zuwa 17 sati guda ne ya zama makon haɗin kai. A wannan kwanukan za a yi ta abubuwa, a kira wannan mai fahimta, a kira wannan mazhaba, a kira wannan ɗariƙa, a haɗu a tattauna akan manzon Allah sallallahu ta'ala sallama da addininsa da makoman addini ɗin, kowa a ji bayanansa. Aka ce masa makon haɗin kai, usbu'ul wahada. Nan ma kuma alhamdulillah ana yi, malam ya assasa shi shekaru, kuma alhamdulillah yan uwa a kowane gari, a kowace da'ira, a kowace zawiya ana yin wannan. Alhamdulillah da wannan ni'ima ta haɗin kai, maimakon a rarrabu, wannan su riƙe 12 ga wata a ta rigima, 12 ga wata ne, a 17 ga wata ne, a ba shi ne muhimmi ba. Shi muhimmi shine a haɗu kowa a ji bayaninsa. Shi wanda ake maganan nan mutum ɗaya ne, to a haɗu a yi magana a kansa, kuma ya zo man da alkhairan duniya da lahira, to a haɗu a yi magana akan alkhairan duniya da lahira ɗin, shikenan magana ta ƙare. Wa sama al'amul ladhi wulida fihi an-nabi sallallahu alaihi wa alihi amul fil. A wannan shekara ana ce mata shekarar giwa, don a wannan shekara ne giwa Abraha ya zo domin rusa Ka'aba, kamar yadda yake a cikin tarihi. Ya rusa Ka'aba ko ya gina wata a garinsa mai kama da ita, saboda ya ɗauke hankalin mutane zuwa can maimakon wannan. Sai ya zama na bayan ya yi haka, kamar tarihi ya nuna, aka ce wani cikin Larabawa ya je ya yi bayan gida a cikin waccan Ka'abar da ya gina da zinari da kayan alatu da kayan ƙawa, sai ya ji haushi, Ya ce to shikenan, bari ma ya je rusa waccan ta wadda ake Larabawan suke abin nan, bari ya je rusa ta baki da in ya so a huta, kuma dole ce sa mutane su zo nan su yi wannan. To shikenan, sai abin da ya faru ya faru. Allah ya aiko tayran ababil, tsuntsaye wanda suke wato ainihin suka jajjefe su da duwatsu, kamar da yake cikin alam tara kayfa fa'ala rabbuka bil alam ja'al kaidan fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka asfin ma'kul, faj'alahum ka asfin ma'kul. Ya sanya su kaman an cinye ciyawa an rididdige ta, wato komai nasu ya rididdige. To a wannan shekarar ne aka haifi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wa qad wulida. To shikenan, wala Allah muna iya samun wurin kwana a nan shi ma kaman lokutan baya. Muna magana ne dama kaman sababi ko dalili na auren Sayyida Amina da Sayyid Abdullahi da yadda aka yi aure ɗin. To alhamdulillahi, mun ji yadda abin ya fara kuma mun ji yadda ya karkare, na cewa wato ainihin abin da Yahuda suka tsara ne bai iya yiwuwa ba, har Allah maɗaukin sarki ya kawo sanadiyya da dalili ya zama wannan shine na haɗuwan aure ɗin, kuma yanzu an riga an yi aure ɗin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Za mu ci gaba da gaba insha Allah.